من العلم يستهديه يهدي.
Wanda ya manta karatun Fatiha a cikin sallar farilla ya bar rukuni daga cikin rukunnan sallah.
Idan an ce tsahara shine yin amfani da ruwa dan wato ainihin gusar da hadis.
Mace ce aka sake ta tana cikin jinin haihuwa, kuma jinin ya fi kwana 40, yaya matsayin iddarta?
Wato abin da ya shafi hukunce-hukunce na fiqh kenan, hukunce-hukuncen alwala, hukunce-hukuncen sallah, tsarki da sauran dukkan al'amuran da suke da kama da wannan.
Menene dalilin zuwan jinin haila, jinin da ke zuwa duk wata ga ya mace budurwa, kuma wani hukunci ne ya haukanta a shari'a?
Shin ya halatta ka baiwa mutum zakka alhalin kana bin sa bashi, daga baya ka zo ka ce ya biya ka bashin ka?
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
نور من العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اكتفى أثرهم واقتدى بهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da kasantuwa da ku a daidai wannan lokaci, a wannan dare da muke gabatar muku da wannan shiri, wato Ibada da Hukunci. A wannan lokaci an samu, kamar yadda yake a fili, abubuwa daban-daban wanda suka zo na zamani wanda a da babu su, yanzu ana da su a ƙasa, wanda ake mu'amaloli, ake mu'amalantar su na harkokin mutane na yau da kullum, wanda waɗannan abubuwa sun yi tasiri matuƙa a cikin mu'amalan mutane na yau da kullum, har ma da abin da ya shafi kasuwanci da mu'amala na kuɗi. A yau muna tare ne da Dr. Zakariya Sa'id. Akar makalla, da ni da masu kallo da saurare muna maka barka da kasantuwa da mu. To, kamar yadda na ɗanyi matashiya dangane da kafafe, ko in ce hanyoyi na sadarwa, da kuma tasirin da suka yi dangane da abin da ya shafi mu'amala na mutane, wannan ya sa dole mutane su bazama, su garzaya, su yi karatu na tanatsu a cikin shari'ar Musulunci domin su ainihin samu hukunce-hukuncen waɗannan baƙi da sababbin abubuwa da suka shigo hannun mutane na zamani. Har waye kuma, wato shi sanin abubuwa na mu'amala da abubuwa na yau da kullum na kasuwanci, musamman na kai komo na dukiya tsakanin al'umma, wajibi ne ga duk wanda zai shiga wannan harkoki ya nemi ilimin irin wannan abubuwa tiryan-tiryan. A yau abin da za mu tattauna a kai shine wasu mu'amaloli na zamani wanda ake yin su a wannan lokaci. Za mu ɗauke su, ko in ce za mu ɗauki misali ɗaya daga cikinsu, mu ɗora shi a mizani na shari'a domin mu san hukunce-hukuncen shi, mu ga kuma yadda ainihin mutane suke mu'amalantan wannan nau'i na mu'amala, wato shi ake kira Dubai Gold Souk. Saboda haka ku bi mu tiryan-tiryan domin wanda bai ma san wannan nau'i na mu'amala ba ya san ya yake, ya kuma san mahangan shari'a dangane da wannan nau'i na kasuwanci, wato Dubai Gold Souk. A akar makalla, kafin mu garzaya mu nitsa cikin asalin abin da za mu tattauna, za mu buƙaci kai mana shimfiɗa dangane da wato Allah Maɗaukaki ya halicci ɗabi'a na san mallaka da san tattali da san tara dukiya a cikin zukatan mutane. Shin ya wannan abu yake a cikin zukatan mutane?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A hakika Allah maɗaukakin sarki ya halicci 'yan adam, da ya halicce su kuma ya halicce su da wasu abubuwa da suke buƙata don gudanar da rayuwarsu.
Na'am.
Daga cikin waɗannan abubuwa shine dukiya. Allah maɗaukakin sarki ya halicci mutum ɗan adam, ya kuma sanya masa sha'awa ta tara dukiya a tattare da shi. To wannan sha'awa tana jikin kowane ɗan adam, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, kuma kuna son dukiya tsananin so. Duk wani ɗan adam yana son dukiya, yana son ya tara dukiya. Sannan Allah maɗaukakin sarki yana cewa zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab.
Na'am.
Wato an ƙawata wa mutane san sha'awa na daga mata da 'ya'ya, wal banina wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fidda, wato da tarin adadi mai yawa na zinare da azurfa.
Na'am.
Wanda daga cikin abin da za mu yi magana a kai shine abin da ya shafi hada-hadar ita wannan zinare din. Wal khailil musawwama, da kuma ƙosassun dawakai, wanda a yanzu irin hanyoyin tafiye-tafiye na zamani, irin motoci, a ce motoci na alfahari, kuma irin jiragen sama da sauransu, duka za su shiga ƙarƙashin wannan.
Na'am.
Wal an'am, da kuma dabbobi, wato irin dabbobi na gida mutum yana so ya tara su saboda dukiya ne. Kakanninmu Fulani dai sun fi kowa sanin wannan.
Ƙwarai.
Wal an'ami wal harth, da kuma kayan gonaki da sauransu. Sai Allah madaukakin sarki ce zalika mata'ul hayatid duniya. Waɗancan abubuwa da aka lissafa abubuwa ne na jin daɗin rayuwar duniya. Amma menene yafi? Sai Allah madaukakin sarki ce wallahu indahu husnul ma'ab. Kyakkyawar makoma a wajen Allah madaukakin sarki take. Saboda haka duk waɗancan abubuwan duk da ɗan adam yana son su, to amma ya tabbatar wannan ɗan wani lokaci ne kankani da zai iya amfana da su, ya ji daɗin su, ya more su. Amma jin daɗi na har abada shine a wajen Allah maɗaukakin sarki ga duk wanda ya tattala waɗannan abubuwa ya tafiyar da su gwargwadon yadda shari'ar musulunci ta tanadar, shine zai samu kyakkyawan sakamako ranar kiyama, ya samu kuma jin daɗi na har abada. Sannan dai bayani akan yadda ɗan adam yake son dukiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa law kana libni adam wadiyani min malin labtaga thalithan.
Sallam.
Da ce ɗan adam yana da wani wawa keken rami na a cike da dukiya har guda biyu, to da ya nemi na uku.
To.
In yana da ukun kuma zai nemi wasu, in yana da su haka dai.
Ƙwarai.
Sai saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yamla'u jawfa ibn adam illa turab. Ba abin da zai cika cikin ɗan adam ya gamsu da shi ya koshi da shi sai dai ƙasa.
Ana haka za a yi ta tashi faɗi har sai ran da aka tsinci kai a cikin kabari.
Yau haka za a yi ta yi kullum kana yauwa mutum ya tsinci kansa a kabari, shine kawai inda burin ɗan adam zai ƙare.
La hawla.
Amma in dai rayuwa tana nan to buri yana nan. Kuma duk yadda ka tara dukiya kana ƙoƙarin ka ƙara tara fiye da ita. Haka ɗan adam yake. Ba yadda za ka yi ka ce yau gashi ka samu dukiya da ta ishe ka rayuwa. A duk sanda ka samu kana ƙara samu kana ƙara buƙata, kana ƙara samu kana ƙara buƙata. Haka ɗabi'a ta ɗan adam take.
Na'am.
To saboda haka wannan ɗabi'a ce da Allah maɗaukakin sarki ya sanya a zukatan mutane. Saboda haka ba za a zargi ɗan adam dan ya so dukiya ba. Amma menene abin zargi shine wannan san dukiya ɗin ya sa kuma ya manta da Allah maɗaukakin sarki, ya manta da dokokin Allah maɗaukakin sarki, ya yi ƙoƙarin tara dukiya ta kowace hanya.
Na'am.
Wannan shine abin zargi ga ɗan adam.
Na'am.
Saboda haka kuma idan muka duba yau rayuwar da muke ciki, za ka ga cewa mutane kusan abin da suka raja a kenan a kai. Mutum shi dai burinsa ya tara dukiya, amma ba ruwansa ta wace hanya ya tara wannan dukiyar, wannan bai dame shi ba.
Na'am.
Wane ya mallaki kaza, ni ma ina so na mallaka ko na mallaki fiye da shi. Wannan shine burin mutane da abubuwan da suke buƙata a rayuwa. Kowa ya ga cewa ya mallaki gida, ya mallaki motoci, ya mallaki haka dai abubuwa na more rayuwa, ba tare da tunanin yaya ya kamata ya mallake su ba.
Mm.
Shin wannan abubuwan da ya mallaka, shin ta hanya ce da addinin Musulunci ya yadda da ita, ko kuma a ta haramtacciyar hanya ce? Bai damu da wannan ba, kamar yadda ake cewa a Hausa, yake halal yake haram. Ko ta yaya shi da inda zai tara dukiya, to ba ruwansa ta yaya ya tara wannan dukiya ɗin.
Na'am. Mm. Mm.
Sannan kuma daga cikin matsalar da muke fama da ita a yau a cikin al'umma shine mutane ba su damu da sanin ma hukunce-hukuncen addinin Musulunci ba.
To.
Za ka ga mutum, kullum muna faɗa cewa mutum idan zai yi wani abu na rayuwar duniya, za ka ga ya shawarci wancan, ya je tambayi wancan. Misali, mutum yana so ya fara kasuwanci.
Mm.
Kasuwancin kaza ɗin na ana samun riba. Idan noma yake so ya yi, menene idan ya noma zai samu riba?
Mm.
Zai bi mutane wanda suke da khibra a kan wannan al'amarin da yake so ya fara. Ya ji ra'ayin wancan, ya tambayi wancan, ya tambayi wancan. Ba zai fara haka kawai kai tsaye ba.
Mm.
Idan yana da mota, motarsa ta lalace, ba zai kai wa likita ba.
Ƙwarai.
Idan ba shi da lafiya, ba zai je wajen bakanike ce ba shi da lafiya ba.
Ya san inda zai dosa.
Ya san inda zai dosa. Amma addinin Musulunci da hukunce-hukuncensa, kowa ma in ma ko kar ya tambaya kwata-kwata, kawai zai shiga ya fara harkokinsa gaba gadi, ko kuma ya je ya tambayi wanda bai dace ya tambaya ba.
Mm. Mm. Mm.
Allah madaukakin sarki kuma yana cewa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Na'am.
Wato wajibi akan ɗan adam wanda bai san hukuncin abu ba ya tambayi malamai da suka sani ya san hukuncinsa.
Mm. Akwai wasu mutane keɓe wanda su aka siffanta, aka ce mutum ya nemi sani a wurinsu, ba kowa da kowa ba.
Yauwa, keɓaɓɓi wanda aka keɓanta mutum ya je ya nemi sosai, ba kowa da kowa ba.
Na'am.
Kamar yadda muka ba da misali, kana da mota ta lalace, ba za ka kai wa likita ka ce ya gyara maka ita ba.
Mm. Mm.
Hakanan kana da matsala da ta shafi addini, ba kowa za ka je ka samu ba, ka je ka samu malamin addini da ya sani ka tambayi menene hukuncin wannan mu'amala da kake so ka gudanar.
Mm. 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 Na ma'ana ahlul zikiri a nan, ko in ce ahlul zikir, ana nufin wanda suka san wannan buƙatu wanda kake da shi.
Yauwa, su ne, yauwa, da kake da shi sosai.
In rashin lafiya ne, ka nemi likita.
Ka je ka samu likita,
Idan abu ne da ya shafi addini, ka nemi malamin addini.
ka nemi malamai na addini ƙwarai.
Idan wani abu ne shi ma, ka nemi wanda suka san wannan al'amari ɗin.
Sosai, haka ne ƙwarai.
Na'am.
To yau mutane akan al'amuran duniya suna neman ahlul zikir, amma akan abin da ya shafi addini da lahira ba ruwansu. Kowa ma kawai ko ya yi kansa shi ma a matsayinsa kawai ya ba kansa fatawa ya ci gaba da harkokinsa, ko kuma ya je tambayi wanda bai dace a tambaye shi ɗin ba, saboda shi kansa bai sani ba, ba shi da ilimi akan wannan al'amari ɗin.
Mm. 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 To malam, a wannan gaba, a wannan zamani a yanzu mun samu kanmu a wani yanayin da zaka ga mutanen zaka iya ba su uzuri ta wani ɓangaren, ta wani ɓangaren kuma ba su da uzuri.
Mm. Mm.
Akwai wasu nau'i na mutane da sukan fito wanda asali ba masu ilimi ba ne, amma za ka ga ruɗu da cika ido da barazana da sauransu, sai mutane su riƙa ganin kaman malamai ne wanda za a iya tambayansu dangane da wasu matsaloli na addini.
Mm. Haka ne. Mm. Mm. Haka ne.
Ta yaya za mu gane shin wane ne ya cancanci mu nemi fatawa daga wurin shi dangane da abin da ya shafi addininmu?
Mm. To wannan ta ɓangare biyu ne.
Mm.
Akwai mutane wanda mutum ya riga ya sani tsakani da Allah shi ba malami ba ne, amma ya tashi ya ɗora kansa a matsayin cewa shi malami ne.
Mm. Mm.
Ko kuma a mutane su zo su ga cewa, su ga alamun cewa shi malami ne da su bashi wannan matsayi na malinta, shi kuma ya hau kai ya zauna alhali ya san tabbas shi ba malami ba ne.
Mm. Na'am.
To kaga wannan duka matsala ce ta ɓangare, kowane ɓangare guda biyu.
Mm.
Wannan kuma yana daga cikin alamomi na tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan har aka zubar da amana, aka zayya'a ta, to kujirayi alkiyama, tashin kiyama kenan.
Mm.
Shine a sahabbai suke tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yaya ne watsar da amana. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka jingina al'amari ba ga ahlinsa ba. To wannan yana zuwa al'amura da yawa, al'amuran shugabanci, kaga cewa an shugabantar da mutumin da bai dace zama shugaba ba.
Mm.
A al'amuran addini, a shugabantar da mutumin da bai dace zama shugaba addini ba. Al'amarin da ya shafi fatawa, a rinka neman fatawa daga mutanen da ba su dace su yi fatawa ba.
Mm.
Su kuma su hau kan wannan kujeran su zauna akan cewa su malamai ne, suna yin fatawa bi ghairi ilm, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fasu'ilu fa aftau bi ghairi ilm fa dhallu wa adallu.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Fadal wa adallu.
Wato sai a tambaye su, su ba da fatawa akan jahilci, akan abin da ba su sani ba, su su ɓata kuma su ɓatar. Saboda haka mutum dole ne ya zama cewa yana da wani ma'auni da zai san cewa lalle ga malamai da ya kamata, kuma musamman kai da kake gari ka san cewa ga wane wanda ya tashi ya neman ilimi. Ba haka kawai rana ɗaya mutum ba zai zama malami ba.
Na'am.
Haka kawai mutum yana nan ɗan anguwa da sauransu, an san shi da sauran, ba neman ilimi ya sa gaba ba, rana ɗaya kawai ya zo ya ce shi malami ne.
Na'am. To har wai malam, a cikin masu ilimi akan samu mataki-mataki ne.
Haka ne.
Za ka ga wani yana da tsantsagwaron ilimin, to amma kuma abin da ke nuna mu'amalan shi da ayyukan shi na yau da kullum, za ka ga akwai wasu illoli da la'alla wannan illolin za su iya sa bai cancanci a nemi fatawa ko a nemi shawara dangane da abin da ya shafi addini daga wurin shi ba.
Haka ne.
Kamar wasu illoli ne idan aka gani tattare da wani mai ilimi za a iya gudan shi a ƙi neman shawaran shi dangane da abin da ya shafi addini?
Haka ne. To shi addinin musulunci yana tafiya da abin da ake kira al'adala. Al'adala kuma yadda malamai suka fassara shine mutum ya guji manya-manyan abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta, kar ya kusance su, sannan kuma ƙananan zunubai ma ya zama cewa dai ya nisance su, baya aikata su. Wannan shine al'adala.
Na'am.
To amma mutum duk iliminsa idan ya zama cewa fasiki ne, yana aikata abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta, yana munanta mu'amalansa ga waɗanda yake tare da su da sauransu, wannan mutum ne da ya kamata a guje shi.
Eh. Na'am.
Duk da idan wannan abubuwan da yake misali na rashin kyautata mu'amala bai kai matsayin fasikanci ba, to za a iya neman ilimi a gurin shi, a yi haƙuri da irin wannan nau'i da yake da shi na tsanani da kuma munanta mu'amala ga ɗaliban shi. Kamar yadda aka samu daga manya-manyan malamai kamar Imam Malik, a cikin wannan ɗinsa yana faɗan cewa daga cikin malamansa akwai wanda yana da irin da yau kakkausan mu'amala.
Kakkausan ɗabi'a.
To amma duk da haka yana bin sa a hankali a hankali dai har ya sami abin da yake buƙata na ilimi.
Eh.
Amma yawa babu mu'amala.
Wannan a babin mu'amala kenan malam.
Amma idan ya kai ɓangaren fasikanci, to wannan dole a guje shi, ba za a kusance shi ba, ba kuma za a nemi fatawa a gurin shi ba ko kuma neman ilimi a gurin shi.
To malam irin to. Na'am. To har wa yau malam, ban tari numfashinka ba domin muna da wani abu da muke so mu cimma a gaba kaɗan.
Haka.
Abin da ya shafi kafafe na sadarwa, ya za mu mutum ya kamata ya amfani da su dangane da matsaloli na addini? Za ka ga ana cika baki, ai yanzu ilimi ya yi sauƙi, abin da duk inda ka buga ma za ka samu amsan abubuwan da kake so.
Haka ne.
Ya ya kamata mutum ya mu'amala da waɗannan kafafe na sadarwa dangane da neman buƙatu wanda yake ciki na shawara dangane da addini, fatawa ko kuma wani abu muhimmi cikin addinin shi?
Haka.
Ko ina ne ya kamata mutum ya fantsama ya je lalubo, ko dai su ma akwai wani ƙaidi da ya kamata ka?
To addinin musulunci addini ne da yake da tsari akan komai. Daga cikin tsarinsa shine akwai abin da ake kira masadirut talaqqi. Idan muka duba tun farkon risala, lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo, kaga Allah Maɗaukakin Sarki yana da ikon da ya saukar da Ƙur'ani direct zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai yi haka ba, sai ya turo mala'ika Jibril alaihi salam a matsayin kamar malami ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ta hanyarsa ne Allah Maɗaukakin Sarki yake saukar da wahayi, sannan shi kuma ya zo ya isar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wannan ya nuna cewa addinin musulunci ba addini ne da kawai zaka je ka buɗe takarda ka karanta ko kuma ka buɗe yanar gizo ka duba, musamman ta hanyar abin da ya shafi yanar gizo. Yanzu kaga zaka shiga wani mauƙi'i ko kuma wani website na wani abin nan, yauwa, kafa ta intanet misali.
Eh, kafa ta
Ka je kai da kanka ma za ka iya shiga ka duba ka gyara abin da kake so, ka caccanja abin da kake so da sauransu. Wanda bai sani ba kuma zai zo ya ɗauka a matsayin cewa wannan abin shine daidai.
Shi ne daidai.
Wannan yana faruwa da yawa. Akwai kafafu da yawa na intanet wanda za su baka damar ka shiga ka yi caccanja abin da kake so gwargwadon yadda kake so. Su a nufinsu Suna nufin gyara ne.
Ma'ana dai
Misali idan ka ga wani abu kuskure ne ka gyara shi, sun baka wannan damar. To amma mutane suke amfani da wannan damar cikin su kuma cusa wasu abubuwa nasu da suke so su sa a ciki.
Wato kada mutum ya dogara tsantsan dogaro da abin
A sosai, abin da ya shafi wannan ba madogara ba ne. Addinin Musulunci yana da tsari, shine ka je wajen malamai ka koyi ilimi. Wannan shine hanya da addinin Musulunci ya tanadar.
To Allah ka samu dace.
Yawwa, amin amin.
To wannan kenan dangane da abin da ya shafi ɗabi'a da Allah Maɗaukaki ya sanya a cikin zukatan mutane na san dukiya da kuma san tattara ta da tattalinta.
Haka ne.
Akwai abin da ya saura cikin wannan gaban ko mu tsallaka na gaba?
Gaskiya shawarwari ne da nasiha. Kamar yadda muka sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wa ɗan adam sha'awa ta tara dukiya da jin daɗi da sauransu. To ya kamata kuma ya san wasu abubuwa. Daga ciki ya san cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya kasa arziki na kowa da kowa tun wanda aka halicce shi farkon halitta har zuwa na ƙarshe. Wannan abu ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya yi shi ya gama. Arzikinka tun kafin a same ka Allah Maɗaukakin Sarki ya haddade iya abin da za ka mallaka a rayuwarka. Kuma babu wani da zai ƙwace arzikinka.
Kowa zai ci nashi.
Kowa zai ci nashi ne. Saboda haka a nan abin da ya wajaba mutum ya yi shine mutum ya tsaya tsakaninsa da Allah ya nemi dukiya ta hanyar halal. Wannan shine wajibi, saboda duk yadda ka bi ta hanyar haram da sauransu ka tara dukiya, to fa ba za ka tara dukiyar da ta wuce abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya rubuta maka tun da cewa shine iya arzikin da za ka samu ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab.
Allahu akbar.
Wato ba wani ɗan adam da zai mutu ya bar duniya sai ya samu iya abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓance masa na iya abin da zai iya mallaka a rayuwarsa ta duniya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fattaqullah, saboda haka ku ji tsoron Allah, wa ajmilu fi talab, ku kyautata wajen neman dukiya. A nan malamai suka yi bayanin cewa duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓance akan cewa wannan arzikinka ne, to lalle sai ka same shi. Abin da ya rage shine kai kuma ka neme shi ta hanyar halal ko kuma ka neme shi ta hanyar haram. Saboda haka wannan ya rage zaɓinka ne, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa inna hadainahu sabila wa hadainahu najdai. Saboda haka wannan mutum ne zai zaɓar wa kansa ya nemi wannan dukiyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓance masa ta hanyar haram ko kuma ta hanyar halal. Amma ba yadda za yi ɗan adam ya bar duniya ba tare da ya samu iya dukkan arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta akan cewa arzikinsa ba ne.
To, Allah ka samu dace.
Amin amin.
Wannan gaban kenan. Idan akwai abin da ya saura za mu cika mu karasa.
Akwai.
Ana nuna mun ya kamata mu baka ka huta.
To ba.
Sai mu dawo bayan mun ɗanyi ɗan gajeren hutu. Don haka masu kallon mu da saurare, kada a yi nisa da mu. Bayan ɗan lokaci kaɗan ne insha Allahu za mu dawo mu ɗora mu ci gaba daga inda muke tare da Dr. Zakariya Usaid. Ku kasance tare da mu, kada ku yi nisa, za mu dawo bayan ɗan lokaci kaɗan.
نور من العلم يستهديه يهدي.
Wanda ya manta karatun Fatiha a cikin sallar farilla ya bar rukuni daga cikin rukunan sallah.
Idan an ce tsahara shine yin amfani da ruwa dan wato ainihin gusar da hadis.
Mace ce aka sake ta tana cikin jinin haihuwa, kuma jinin ya fi kwana 40, yaya matsayin iddarta?
Wato abin da ya shafi hukunce-hukunce na fiqh kenan, hukunce-hukuncen alwala, hukunce-hukuncen sallah, tsarki da sauran dukkan al'amuran da suke da kama da wannan.
Menene dalilin zuwan jinin haila, jinin da ke zuwa duk wata ga ya mace budurwa, kuma wani hukunci ne ya haukanta a shari'a?
Shin ya halatta ka baiwa mutum zakka alhalin kana bin sa bashi, daga baya ka zo ka ce ya biya ka bashin ka?
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.